To, bayan Allah, daga ƙarshe sai jawabin da nake yi ƙarshe. Abinda zan ɗan yi muna ishara, abubuwa na guda biyu. Abu na farko shine duk wanda yake wannan ƙasa ya ji cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin babban lauyan Najeriya akwai wasu gagaruman 'yan ta'adda da za a gurfanar su a kotu. Haka abinda an ka faɗa kenan. Ma'ana akwai wasu abinda ma sun kawa abin take, akwai wasu makusanta Bello Turji waɗanda ka taimakon Bello Turji waɗanda za a gurfanar su a kotu. To kun ga tun harkon takin dai girman gwamnati ya faɗi. Wato Bello Turji ya gagara, amma akwai wasu makusanta ne da an riga an kama su, za a gurfanar su kotu. Kuna fahimtar matsalar? Na sha faɗa muku, ina maimaita muku, wasu manyan 'yan siyasa sun kaɗar mai Bello Turji gindi, kuma a hankali Allah yana tona asirinsu. Cikin waɗanga da an hakama akwai wanda shekara da shekaru, duk wanda yake bibiyar bayanai na shekara 5 yana jin suna ne ga bakina. Kuna fahimta? To yana cikin waɗanda yanzu an kasa cikin wannan kamun da an kai, za a gurhanar da su kotu. Amma kusa abin mamaki, akwai wani ɗan siyasa daga tunanin shi wannan mutumin zai tona mai asiri, sai yi ƙoƙarin wanda za a yi a kamo shi. Kaga kenan ba wai don ƙasa ta samu zaman lahiya ko wani abu ba, asiri ne yake gudun ya tono. In ba ku manta ba, akan mi za a gurhanar su kotu? Duk rahotannin da sun hakawo, shi wannan abin da an ka ce za a gurhanar sai kotu, ana zargi ne da sawo mota ta yaƙi. Jama'a, wannan mutumin duk wanda ya ji suna ne arewacin Najeriya, mahiyawa ga sunan ga bakin Murtala Bello an kaje shi, wani mutum da aka kira Musa Kamarawa. Duk wanda ka bibita yanzu ma, in kai searching na bayanan Murtala Bello YouTube, zaka ji bayanai akai ne ko? To za a gurhanar shi ne akan mi? Cewa ya sawo motar yaƙi. To amma kun san abin mamaki? Ita wannan mota da Musa Kamarawa aka cewa ya sawo, tabbas ya sawo mota, amma me kwaru? Murtala Bello aka tambaya. Don wallahi in ka dan ubayyo zama munafiki Allah, ka san Murtala Bello yana da wasu bayanai a cikin harkar ta'addanci arewacin Najeriya. To amma abin da ya kwaru, ita ho motar wani babban dan siyasa arewacin Najeriya, yanzu yana cikin gwamnatin Bola Tinubu, shi ho ya sai motar yabba dan ta'addat. Ku ji wannan, wallahi ko giya ka sha baka wagga magana. Shi ho ya sai motar yabba dan ta'addat. Waɗanda sun ka kai ma ɗan ta'addan motar suna nan raye, babu wanda ya mutu cikin su. Ɗan ta'addan yana nan yana amfani da motar. Masallaci zai na da motar, makaranta zai na da motar, mi zai yi da motar? Yana nan yana amfani da motar. A kwana a tashi sai Allah ya saukan mai bala'i, addu'a ta kwarmai, motar injiminta ya buga. Wai da injiminta ya buga, sai ya koma requesting ga wancan ɗan siyasar da wani ɗan siyasa nan Sakkwato cewa injimin motar nan ya buga, yana son a sai mai wata. Kuna fahimta? Wani ɗan siyasa nan Sakkwato ya naɗa kwamiti cewa a zo a binciko, in dai motar za a saye zai sayi. An ka yi haka, an ka yi haka dai, ya daɗe ba a saye ba. Shi ɗan ta'addar ya cire kuɗi cikin aljihu ne ya ba wani mutum a tahi a saye da wannan motar a koma sau. Wai don kusan mutanen mu sun lalace, don kusan duk ta'addancin da aka yi fa da ho informer aka yi. To kun san abin da ya faru? Sai an ka samu immigration, sai sun ka tare, sun ka amshi kuɗin, sun ka amshi komi. Don haka shi wannan ɗan siyasa da yake nan Sakkwato sai ya kira wasu, kuma zan ambaci suna. Tsohon gwamnan Sakkwato Aminu Waziri Tambuwal, wanda an haka ma mota shine Halilu Sububun gada an haka shi, wanda ya bashi mota ƙaramin ministan tsaro na yanzu. Don Allah, Najeriya an ramma mutane ko ba a ramma mutane ba? Wai barawo ka kamun barawo. Kuna fahimta? Karamin ministan tsaro ya sai mota ya ba Halilu Sububu. Waɗanda sun haka ma Halilu Sububu mota suna nan. Mota ta buga, Halilu Sububu yayi requesting yana son a sai mai mota, a koma sai mai sabuwa wadda ta tsaya. Ba a sai mai ba, ya cire kuɗi na yabba wani mutum. Immigration sun ka kame mutumin, sun ka amshe da kuɗin da komi. Yayi requesting, Aminu Waziri Tambuwal ya bada kuɗi, ya ce a tahi a bincika, in mota zai sai a sau mai. Waɗanda an ka sa kwamiti akwai Honorable Aminu Boza, yana nan tsohon ɗan majalisa na Sabon Birni, yana nan yanzu yana cikin system na gwamnatin Sokoto. Da Musa Kamarawa da Darakta SS, su an ka sa su zo su bincika cewa in Halilu Sububu dai mota zai sauwa a sau. To shi ad dalilin da an ka ba Musa Kamarawa kuɗin yadda ya so mota. Mota kuma an so an ba Halilu Sububu. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, in dai Najeriya da gaske aka yi tsaro ake kariya, me ya kamata? Da wanda ya bada motar farko, da wanda ya bada kuɗin mota an ka sawo ta biyu, da wanda ya sawo motar, da kwamitin da sun ka tafi wurin adiba a ga motar za a sauwa, dukkaninsu sun zama abin tuhuma ko wasu zama ba? To amma duk an jaye waɗannan. Yanzu kun san abin da yasa an haka ma Musa Kamarawa?
Kun san abin da yasa an kama shi? Shi ƙaramin ministan tsaro yana zargin cewa Musa Kamarawa ya ba Murtala Bello wani wasu bayanai. Akwai matsala ko ba matsala? To lokacin da yana special advisor naka, abin da Murtala Bello ka faɗi wa ka faɗa mai su? Special advisor na nawa? Na ministan tsaro na yanzu, lokacin da yana gwamna, sai ya bada appointment takarda na ga Musa Kamarawa matsayin special advisor. Duk wanda ya san ina wannan magana, shekara 5 da sun ka wuce ya san ina yinta. Sadda kuna lahiya lau, game waƙa faɗa wa Murtala Bello? Kusa abin da ya faru? Shi wannan Musa Kamarawa, in fara gani ne jami'an tsaro na jihar Sokoto, wai in ba ku formula in kuna son ma ku san ya buɗe muku aiki. Darakta SS na jihar Sokoto wanda ya gadi wannan, kun ga bai ma daɗe da wucewa ba. Ina zaune yasa an ka kira ni cewa jami'an tsaro suna nema na. Ni tashi ni je ni samu jami'an tsaro. Mun ka zauna da su, ko da ni zo kun san wanda ni isko? Sai ni isko sun kawo Musa Kamarawa. Saboda suna jin Murtala Bello na ta hudin hu a bincika hu akwai kaza. Sun ha kawo shi, sun ka aji Murtala Bello nan, sun ka aji Musa Kamarawa nan, sun ka ce in yi bayani. Ni tartatowa. Sun ka ce ba Musa Kamarawa ni za ka cewa ya ƙara ma ga abin da na kwaɗi. Maganganun suna nan, kuma cikin taimakon da Allah ya ni na tadda kaina na ga lokacin da darakta SS ke yi muna tambayoyi akwai CCTV kyamara. Don haka record ɗin yana nan. Sannan wallahi tallahi ya ambaci sunayen 'yan siyasa. Ya ambaci sunayen 'yan siyasa waɗanda adda hannu da don haka in ma wai gwamnatin Najeriya wai ƙarƙashin babban lauya wai za a gurfanar da abokan Bello, ga kunan tare da abokan Bello Turji. Sannan maganganun da abin da ya kamata ku sani, wannan kamun da an kawa Musa Kamarawa, kusa abin da ya faru? Bello Turji kwanan baya kun je yana hudin wasu 'yan ta'adda ko ba ku jiya ba? Yana hudin akwai Kabiru Maniya, akwai Bashari Maniya, yace 'yan ta'addana suna da dabobi daji ana ta'addanci, amma an kawo su nan cikin gari. Ya kwaɗi wani yace ya sai musu gida nan, kuma wallahi suna nan, ni na san su, na san in jami'in tsaro na sun ya san gidajensu, a bidan in gwada gidajensu, suna nan cikin Sokoto. Kun san abin mamaki? Wai sai ga wannan Bashari Maniya ɗin nan da ake tuhuma da ta'addanci, sai gashi ya zo ya samu 'yan uwan Musa Kamarawa, ya ce musu to a zo a roƙi ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, a zo a roƙe shi ya sa hannu case ɗin gadai a gama da shi. Sun ka ce to don me za muna mu roƙe shi? Ya ce a'a, ya yi magana da shi, ya ce mai ranka daɗe, ‘yan uwan Musa Kamarawa sun ce don Allah a baka hankuri. Kusa abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro sai ya ce to abin da an matsala ta da Musa Kamarawa, na samu labarin wallahi ya zage jiki yana ba Murtala Asa da wasu bayanai. Sannan akwai sirrin da daga ni sai kai sai shi mun kai su, kuma na ji Murtala Asa da ya haɗe shi wurin wa'azi. Sai shi Bashari Maniya ya ce to ranka daɗe, ni fa ina jin Musa na ɓacin Murtala Asada, don haka ta ya za a iya bashi wani bayani? Ya ce to kenan Bashari Maniya kai ka faɗa wa Murtala Asada, don daga ni sai ku. Ashe wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna Allah ya barantar da Murtala Asada. Duk abin da nika da'awa wallahi ko guda ban jayi ba. Mu abin da muka cewa Allah ya ƙara tona asiri. Kuma wallahi ni abin da nika faɗa ma ranka daɗe, ka hissa Murtala Asada da cikin harkokinka. Abin da ya sa ma ka gana kau da kai, ganin ni 'yan siyasa sun sawo ka gaba, suna son su mai da abubuwan siyasa, shi yasa ka ga wallahi ni na kawo baki na, saboda duk Najeriya babu wani ɗan siyasa ko guda wanda ya isa in zan yaro ne. Saboda haka in kuma an ka ci gaba, ni abin da nika ci ku yi harkokin ku, a bar sawo sunan Murtala Asada. Wallahi in ana sawo suna na ina hocce ta duk abin da ka faruwa ya faru. Ban haɗa muku cewa kwamiti na malamai ba? Wallahi kwamiti na malamai sun ka taru sun haka mai ziyara. Cikin maganar da ya kai musu ya ce an so a haɗa kai da 'yan ta'adda a yi amfani da matsalar tsaro, saboda sun ga da matsalar tsaro an haka da Jonathan, to a yi amfani da ita aka da APC lokacin yana PDP. Mallamai na sun ka faɗi wannan magana, kuma wallahi ana ƙare magana wani cikin mallaman da an kai taron wallahi ya yi rikodin ɗin ya kawo min. Na saki kilif ɗin duk duniya ta jiya. Saboda haka mu abin da muka cewa ka'ida ta Allah, duk inda azzalumi yake sai Allah ya kare shi. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Kakkai zalunci sadda kake ganin kana da iko. Don mi? Ƙarshen zalunci yana koma zuwa ga dana sani, saboda tanamu ainaka, idanuwanka suna bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana nan holke, wa ainullahi lam tanami, idanun Allah ba su bacci. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ɗarme masu Turji gindi, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda ka taimakon su Bello Turji, Allah ya tona mai asiri. Mu abin da muka ce, inda gaske bincike za a yi, a buɗe binciken. Na faɗi akwai 'yan ta'adda suna nan Sakkwato, kuma wallahi da riga da manyan riguna da komai sun shiga cikin 'yan siyasa. Kuma wannan bayanan yana nan, Record yana nan ga jami'an tsaro. Ya kamata ku sani cewa babu wani abu wallahi da Murtala Bello ka gudu. Saboda haka da wasu makirai, ni abin da nika cewa da gwamnatin jihar Sokoto da ku makirai waɗanda ka makirci suna kulle-kulle, ni abin da nika cewa, ran kai daɗe, in dai har ka bari Murtala Bello ya kai gobe baka sa an ka halbe shi ba, ka Allah ya baka abin da haka bai. In ka san wanda za a yi a batar da Murtala, duk makircin da wallahi duk inda sun haƙulla sai Allah ya buɗe ta. Babu su kulla nan sai in ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khair. Suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Ya ku al'umma, ku buɗe zuciyarku kawai. Abinda nika nuhi da ku buɗe zuciyarku, wala ba su iya wa Murtala Bello komi, saboda na yi imani wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu, ta mutu sai da izinin Allah. Abin mamaki, shi wannan Musa Kamarawa ai hitowa yayi, ba wai koyi ya dora ba da wasu bayanai ba, bidiyo yayi ya faɗi cewa shi tsohon gwamnan Zamfara ya sai ma Bello Turji mota, ya sai ma Ado Aleru mota, ya sai ma Halilu Sububu mota. Openly ya faɗi wannan, duk duniya ta gani. Me ya kamata a yi? Kamata yi a kamo shi a yi bincike cewa gaskiya na an sai mota ko ba a sai ba. Don haka duk abin da ni faɗa, wallahi ina nan bisa ga bakata. Abu na biyu, sai nan gida. Ina ne gida? Shine jihar Sokoto. Na sha magana, na sha magana, ina maimaitawa. Kun san abin da Allah ka yi? Wato Allah ɗaukar azzalumi ya kai sai shi mai talala, rana guda sai ya kare shi, duk duniya ta gano wannan azzalumi na. Mun sha kiran gwamnatin jihar Sokoto game da zaluncin da mai girma gwamna kai, mun ka ce wallahi ba daidai ba ne. Kun san abin mamaki? Sai ga special advisor na gwamnan jihar Sokoto ya tona ma gwamna asiri. Don wallahi iyaka kunyar duniya an gama yin ta gwamnatin jihar Sokoto. Sai ga wai SA na gwamna ya hito ya yi rubutu. Jama'a, mun yi ta magana akan kuɗin mutanen da an ka riƙe ma albashinsu waɗanda tsohuwar gwamnati ta ɗauka aikin lahiya, ko ba mu yi ba? Da malaman makaranta mun yi ta magana, ko ba mu yi ba? Wai sai ga special advisor na gwamna wai ya taho ya yi rubutu, wai suna zargin wata mata da abisa wata kujera a nan jihar Sokoto, wai ita ta hana a biya mutane, ita ta hana da sauran wasu kuɗaɗɗaki. Cikin abin kunyar da an kai, wai sai ga FA na gwamna na cewa wai mataimakin gwamna ya baki umarni a biya wasu kuɗi 23 local government, ke ce baki biya. Head of service ya baki umarni, ke ce baki biya, ke ce ko gwamna bai isa ba. Gwamna ya baki umarni, ke ki. Tsakaninku da Allah, kenan gwamna ka jagorancin mu? Gwamna ka jagorancin mu? Kenan akwai wata mata Sakkwato wadda aka ce maka gwamna. Ashe duk wahalhalun da ƙauyawa ka yi ana cikin matsala, wai wata mata ka hana gwamna yayi abin da zai yi. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? To abin da za ku yi mamaki, wai cikin rubutun da SA din ka yi sai kawo hoton Murtala Asada. Mista ya kawo hoton Murtala Asada saboda ya yi ishara ga mai cin mutuncin gwamna nan, saboda cikin rubutun nashi ya ce kesa an ce rantsuwar gwamna na cewa ba zai yi zalunci ba rantsuwar ƙarya ta. To ba rantsuwar ƙarya ta ba, dama bai saba ƙarya ba. To abinda za ku yi mamaki, wallahi su ma waɗanda a tare da gwamna sun san azzalumi na. Mu mun yi bayanin azzalumi na ko ba mu yi bayani ba? Kuma wallahi ko yau kun ka kashe Murtala Bello, duk inda saƙon ya kamata ya kai ya kai. Tun lokacin da duk Sakkwato Murtala Bello ɗaya ka suka ku, sai ga da'awa Allah ya sa mata albarka. Yanzu duk jihohin arewacin Najeriya, duk inda ka ambaci gwamnan jihar Sokoto, sai dai a ɗebe mai albarka, ba mai cewa Allah shi mai albarka. Saboda ni? Saboda zalunci da ƙarya. Muna roƙon Allah ya sa a gyara. To kun san abin kunya, waɗannan yaran su 450 da an ka riƙe ma albashi jihar Sokoto, da sun ka ga special advisor na gwamna yayi rubutu ya ce wata mata ta hana a biya su, sai sun kai tunanin to bari su zo wurin uban gwamna. Wane ne uban gwamna? Ku dai gare ku dai an ka jiya. Suna tunanin to bari mu zo wurin uba ne, in ya kasa jin magana kowa, in akwai wata mata da shika magana ta hana shi, in uba ne ya magana to ta hana shi. Yau ɗin nan da nake muku magana, ma'aikatan lafiyar da sun kai gurin mazansu da mata, sun ka zo gidan uban gwamna, sun ka zauna, an kai sallah da su, yana ciki, suna nan, sai sun kai sa'a gwamna ya taho. Don haka ta haɗu ko ba ta haɗu ba? Ga uban ga ɗan. Don haka mu gani in tsallake maganar baba ne zai saboda maganar wata. Wallahi bayan Allah nan ya hito shi uban, sun ka taso suna ta gaisuwa ta girmamawa, ko kallon ƙwarai bai yi musu ba. Kawai ya buɗe mota ya hita batun su, ya tahiyar su, ya tahiya ta yi. Ya Allah, wanda ya walakanta buƙatar su, Allah ka walakanta buƙatar. Ya Allah, wanda ya tozarta su, Allah ka tozarta shi. Ya Allah, waɗannan bayanka na kai manzonka ya faɗa mana: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Allah, wanda ya sa su bakin ciki, Allah ya sa shi. Ya Allah, wanda ya tare buƙatar su, Allah ka tare buƙata ta. Sama ta faɗo. Wani makiri na ji.
Gwamna suna cewa wallahi ba su yadda za su ɗauka. Wallahi ni matakin nika son a ɗauka, matakin nika son a ɗauka, sun nika a tura a kashe. Wallahi da kun ji ni, wallahi abinda ɗaya nika jira ku ji an ce wani ya zo gidana. Duk wanda ya zo gidana, wallahi ku ɗaya ma uwa ta ta'aziyya. Subhanakallahumma wa bihamdika.